Sarauniyar Saba, shugaban al'umma mai hikima da neman shawara, Sayyidatuna Bilkisu alaihassalam. Sunanta Bilkis. An haife ta a Saba ƙasar Yemen. Ta kasance shugaba mai adalci, basira, hangen nesa da kuma yin shawara da mutanenta. Alhuda-huda kasance wanda ya gano su, inda ya kawo ma Annabi Suleimanu labarin wasu al'umma da suke bautar rana ba Allah ba, ya aika shi da wasiƙa domin tabbatarwa. Ya kai mata wannan wasiƙa. Bayan tabbatar da wannan wasiƙa, ta yi shawara da mutanenta. A ƙarshe suka yi shawarar su kai ma Annabi Suleimanu wata kyauta. A ƙarshe ta musulunta da al'ummarta ga Annabi Suleiman. Darasi: shugabanci yana buƙatar hangen nesa da kuma shawara. Sannan kada shugabanci da muƙami ya ruɗe ka daga barin gaskiya.